Da ya zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗan waƙa ruwa na zuma ne, na ɗauka mutunci jari ne. Yaguna sun canza hakan ne, na sa hannu rami an darsewa. Mutunci, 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 mutunci. Na ɗauki amanar ka amma ka yi butulci, na yi maka mutunci kai kuma sai kaskanci. Darasi na ɗauka Allah ban sassauci, rayuwar duniyar nan a ina ne zan sa kaina. Mutunci ya zama butulci. Mutunci madara ne shi, da ya zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗan waƙa ruwa na zuma ne, na ɗauka mutunci jari ne. Yaguna sun canza hakan ne, na sa hannu rami an darsewa. Mutunci, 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 mutunci.
Sannu da fama Shafa. Wannan jariri haka? Masha Allah, Allah ya raya. Amin alaikas salam.
Wai wa nake gani haka? Atika?
Na'am.
Yau ke ce a gidan namu?
Wallahi kuwa. Barka fa, ashe an samu ƙaruwa.
Gaskiya ne, su Atika manyan gari. Ina mutumin kuwa kwana biyu?
Ba ku yi magana da shi ba? Shi ya kawo ni ya sauke ni ya wuce.
To.
Ashe an samu ƙaruwa.
Eh wallahi an samu ƙaruwa.
To Allah ya raya, gashi ko kuna kama.
Gaskiya ne.
To, ni dai zan wuce.
Tun yanzu za ki tafi? Haba Atika, ki bari sai an jima duka yanzu minti nawa? Ƙarfe nawa yanzu?
Duba ka ga agogonka ƙarfe fa 8.
8 ne fa.
To, lokaci ya ƙura, ai ka san halin mutum.
Kin ga tun da shi ya kawo ki, ki yi haƙuri in an jima ki mai waya kin ga ai an gaya mai an yi haihuwar ko?
Ƙaruwan ma da baku gaya mishi, ai na san yanzu in na je na faɗa masa yana nan yana cike da kai wallahi ba zai iya.
Kin ga sai ki bari sai ya zo ɗin.
A'a. Karɓi ɗanka.
Yanzu dai tafiyar za a yi kenan.
A'a, a'a, insha Allah.
A ni ma tare za mu tafi.
Ke ma binta zaki Sadiya? To a gaishe da
Dare ya yi.
Ku gaishe min da mutum.
Insha Allah.
Kin ga ungo ɗanki. Tunda ni ba ni da mutuncin da za a gaya min an haihu, ballantana a yi min waya ko?
Ai daman tabarman kunya da hauka ake nannaɗe ta. Ita karuwar da ka je wurinta kana tare da ita bata gaya maka cewa matarka ta kira ka ba ne? Tunda dai har karuwa ta fi matarka muhimmanci, kana tare da wata karuwa har tana da daman da za ta ɗaga matanka waya.
Ni Faɗa zu da na je gidan Shafa'atu gabaki ɗaya na tsince ta cikin damuwa.
Damuwa kuma? Me yake damunta ne?
Ni dai bata faɗa min ba, amma yanayinta gaba ɗaya ya nuna min cewa tana cikin damuwa.
To in banda abinki, wacce ta haihu ba dole dama ki ga kamar alamunta ba ta da lafiya ba?
Gaskiya yanayin da na ganta ba matsala ce ta haihuwa ba. Ko da wanda bai taɓa haihuwa ba, ya san haihuwa tana da wahala. Amma gaskiya yanayinta ya nuna tana cikin damuwa, ba wai matsalan haihuwa ba ce ba, kawai zahiri damuwa na gani a tattare da ita. Ko kuma fa ba ta da shi. Kaga ko yanda ta rame, gaba ɗaya ta ƙanjale, da ta je haihuwan ma fa sai da aka yi mata ƙarin jini. Ni dai wallahi na tausaya mata. Amma dai, ko ma menene? Allah Ubangiji ya shiga lamarin. Ni dai ina bala'in tausaya mata.
Amin. Wannan shine dama abin da ya kamata ki ci. Sai dai mu taya su da addu'a kawai.
Haka ne.
Amin amin. Ba damuwa, insha Allah ni ma gobe zan je na ganta. Dama na yi kwana 2 ban je gidan ba.
Gaskiya ya kamata kam ka yi ƙoƙari ka je ka ganta. Sabida ka ga yanda yanayin dai kai da kanka dai in ka ganta za ka ga yanayinta gaba ɗaya ya canza.
To Allah shi kai mu da rai da lafiya.
Ga yaron nan na kawo shi kamar huɗuba. Na ga yau kusan kwana 3 kenan amma har yanzu baka zo ka masa huɗuba ba.
Ko? To ai ina so in sanar miki da cewa ɗa naki ne ba nawa ba. Saboda haka ki je ki samu wanda zai masa huɗuba, ya sa masa sunan da kike so a sa masa. Amma ni ba zan yi ba. Saboda haka abin da nake so da ki, ki tashi ki bani guri. Ba na buƙatar ganin ki ba, na gaya maki. Wannan damuwar ki ce, ni ba tawa ba.
Haba Gali, wannan yaron fa ɗanka ne, jininka ne shi, amma kuma ka ce ba za ka sa mai suna ba? Haƙƙinka ne ba alfarma ba ne, wannan shi ne gatan da za ka yi masa na farko a duniya.
Ba zan yi ba, na ce miki ba zan yi ba, ‘ya'ya naki ne ba nawa ba. Ki tasan min daga gurin nan, ba na buƙatar ganin ki ba. Kin ishe ni da surutu, ki tashi da Allah ki fita. Ki fita na ce! Tashi ki fita! Ki tafi mana! Don ki ishe mutane da wani surutu na banza ne.
Me zan gani haka? Gali, ina za ka tafi min da 'ya'ya? Ina za ka tafi da su haka har da jaka?
Kin kasa yi wa yarana tarbiyya irin wacce ni nake so. Ba abin da za su koya in ba wannan mugun halin naki ba. Matuƙar na bar wa'annan yaran a gurinki ba abin da za su koya sai shi. Saboda haka shi yasa ni na yanke shawara zan kai su inda za a koya musu tarbiyya inda ya daidai da ra'ayin kaina.
Ban gane ba, ban fahimce ka ba. Me kake nufi ne? Me kake shirin aikatawa ne haka?
Ba ki ji abin da na faɗa ba? Da Hausa fa ne miki magana ba da wani yare ba. Zan ɗauke su in je a koya, zan ɗauke su in je a kai su inda za a koya musu tarbiyya.
Kinga, yara dai ba yarana ba ne, ni na haife su? To don haka, ki matsa mun in wuce. Ki matsa mun na wuce na ce miki.
Lallai kuwa ba zai yiwu ba, don baka isa ka ce za ka raba ni da 'ya'yana ba wallahi. Da raina da lafiyata za ka fitan min da 'ya'ya? To wallahi tallahi ba zai yiwu ba, sai dai idan kashe ni ka yi sannan za ka fita da su daga cikin gidan nan. Amma wallahi tallahi matuƙar ina numfashi a duniya baka isa ka ce za ka fitan min da yara ba.
Ke? Ni kike gaya wannan maganar? To wallahi ba ki.
Yawwa. Ta sauka?
Ta haifi ɗanta namiji.
Ah, to alhamdulillah, alhamdulillah.
Amma Allah ya yi mata rasuwa ita kuma.
Me? Ladidi ta mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Ladidin ta mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Ladidi ta mutu? Ta mutu Ladidi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah. Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Ladidi ta mutu? Shikenan ta mutu ta bani. Ladidi! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Ladidi ta mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ta mutu.
Sai haƙuri fa. Ya kamata ka sani irin wannan damuwa da kukan da kake ba zai amfana mata komai ba. Ka sani abin da take buƙata daga gare ka kawai yanzu addu'a ce. Ita kaɗai take buƙata daga gare ka.
Aminu, kai dai kawai bari. Wallahi Aminu, ni kaɗai na san irin halin da nake ji a cikin zuciyata. Aminu, ina ma a ce ba Ladidi ta mutu ba, ni ne na rasu.
Ah, sha, sha. Ya za ka dinga faɗa irin wannan, da hankalin kake irin wannan maganar? Ka sani fa a matsayin mu musulmi ne, kuma a matsayin mu na musulmi duk abin da ya same mu ya kamata mu yi imani, mu sani daga Allah ne. Ya kamata mu sani cewa duk abin da ya same mu haka Allah ya tsara kuma shi ya san daidai. Ka yi haƙuri, Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Wannan haka yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Dama na zo mu yi wata magana da kai ne, ina so mu ɗan tattauna.
Ina jin ka.
Yanayin jikin naka ne ya ƙi ya sauya, ba ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Nake tunanin ya kamata mu je asibiti a duba jikin naka mu ga me yake faruwa.
Ba zan je ba, Aminu.
Ba za ka je ba kuma? Saboda me?
Ba zan je ba, Aminu. Domin kuwa asibiti ba su da maganin mutuwa. Ni na san Aminu, mutuwa zan yi.
Ba za ka mutu ba abokina, insha Allahu za ka tashi, in Allah yadda. Musa, cuta ai ba mutuwa ba ce, insha Allahu za ka rayu.
Ni dai kawai ina neman alfarma a wajenka.
Ina jin ka.
Don Allah, Aminu, mutuwa zan yi. Ga gali nan, idan an yaye shi, ka ɗauke shi amana, tamkar kai ka haife shi. Aminu.
Insha Allahu ma za ka tashi, za ka rayu da shi har abada. Ka daina irin wannan maganar. Cuta ba mutuwa ba ce, insha Allahu za ka tashi. Ba na so in ji kana irin wannan maganar wallahi.
Aminu, ba zan tashi ba. Ni dai kawai don Allah, don Annabi, ka riƙe min shi tamkar ɗan da ka haifa. Ka riƙe shi ya taso a wajenka.
Insha Allahu za ka tashi, babu abin da zai same ka. Insha Allahu za ka tashi.
La ilaha illallah.
Musa.
Muhammadu Rasulullahi.
Musa, dan Allah, dan Allah. Ka daina irin wannan magana, ba abin da zai same ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Musa. Sannan Musa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba abin da zai same ka, insha Allahu za ka tashi. Ai cuta ba mutuwa ba ce.
La ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muhammadu Rasulullahi.
Musa. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah.
Musa, ba abin da zai same ka. Ba abin da zai same ka Musa.
Muhammadu Rasulullahi.
To, na san dai kin san dangantakar da take tsakanina da mahaifin yaron nan, wato marigayi Musa. Kusanci na da shi ya sa lokacin da zai rasu ya nemi alfarmar in riƙe masa wannan ɗa.
Tamkar ni na haife shi ya taso cikin 'ya'yana ba tare da nuna bambanci ba. To, wannan yasa nake ganin a matsayin ki na uwa ya kamata na sanar da ke abin da nake da niyya. Na ɗauko yaron nan ne domin na riƙe shi kuma na ba shi kulawa a matsayina na mahaifi. Ba sai na yi mana tuni akan falalar riƙe maraya a addinance ba.
Haka.
Mun sani duk wanda ya riƙe maraya ya tallafe shi, shi ma Allah zai taimake shi.
Haka ne, haka ne.
Abu ne wanda yake akwai ɗimbin lada a ciki. Kuma ina da yaƙini da a ce Musa na riga shi mutuwa zai iya riƙe ‘ya'yana kamar yadda ni ma nake da niyyar riƙe wannan nasa ko ma sama da haka. Saboda mutum ne wanda akwai shaƙuwa tsakaninmu da shi kuma ya ɗauke ki ke ma a matsayin mahaifiya. Sa nake ganin ya kamata na sanar da ke ga abin da nake da niyyar yi.
In ban da abinka, ai ba nema ya kamata ka zo neman shawara gurina ba. Ai matarka ya kamata ka nemi shawararta. Ni da na san ku tun kuna yara kuna ƙanana. Menene ban sani ba?
Ina inda ita wannan sha ba na jin ko ba na jin ta insha Allah.
To ni dai idan dan ta ni ne, ni ɗan nan da sai a bani shi ma in riƙe shi.
Eh. Sha'awar da muke yi na kamar kin ga yadda ya so a ce yaron sun taso a gabanmu, yaron ya tashi a gabanmu, yasa nake so a bar mu mu riƙe shi ɗin, mu ba shi wannan kulawar ya ji kusanci na mahaifi. Shi yasa nake ganin a kamar yadda nake kyautata zaton komai Musa zai yi wa ‘ya'yana, to na fi so na ga Gali ya tashi a gabana in ba shi cikakkiyar kulawar da ya cancanci samu a matsayin shi na da insha Allah.
To alhamdulillah, to alhamdulillah. To Allah ya saka da alheri.
Amin umma.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
To bari ki je in gaya miki. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Riƙon maraya wahala ne da shi. Amma idan ka haƙura akwai lada. Ki yi haƙuri da zama da shi, kin ji ko?
Insha Allah zan riƙe shi kamar yadda zan riƙe dukkanin ‘ya'yana da yardan Ubangiji.
Alhamdulillah. Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Amin summa amin.
Allah ya miki albarka.
Amin umma, mun gode.
To, in kun ji ya gundure ku a can, ku rinƙa turo min shi. Ni ma idan ya gundure ni sai in maida muku da.
Har aka kai ga gundura ina.
Yi mana, ai yaro kenan.
To insha Allah, insha Allah ba zai gagara ba.
To Allah ya muku albarka.
Allah ya Amin ya Allah.
Ka tabbatar min cewa ni ina da matsayi a gurin ka zo neman shawara guri.
Haka ne ina.
Na gode sosai.
Mun gode, mu ne da godiya.
Na gode, Allah ya ma albarka.
Amin ya Allah.
Na gode.
Amin ya Allah.
To Allah ya saka muku da alheri. Allah ya muku albarka.
Mutunci, mutunci.
Shi kenan, na gode. Na gode. Na san matsayina da ka bani, na karɓa, na gode.
Eh, ha, Mutunci madara ne shi, da ya zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗan waƙa ruwa na zama ne, na ɗauka mutunci jari ne. Miyaguna sun canza hakan ne, na sa hannu rami an dartsewa. Mutunci, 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 mutunci. Na ɗauki amana.
Yaya dai? Me ya faru ne? Zo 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 nan. Ke kin cika neman zo nan, tashi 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 tashi, zo zo zo, tashi. Zo, kaji? Zo ka zauna nan. Me ya faru? Kin ganki ko? Baki san yayanki ba ne? Ki daina neman faɗa, ba shi haƙuri, ba shi haƙuri, ba shi haƙuri, ɗago kanki, ɗago kanki, ba shi haƙuri. Ban ji ba, ba shi haƙuri. To kai kuma fa? Ka haƙura? To ki daina neman faɗa, ku tashi ku je. Allah ya muku albarka, kun ji? Kai, yaran nan, yaran nan, Allah ya shirya.
Mutunci madara ne shi, da ya zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗan waƙa ruwa na zama ne, na ɗauka mutunci.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai ba kowa a gidan, salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina fa lafiya?
Wani Ke faruwa ne? Na ganka da a ruɗe ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha'a.
Dan Allah ka gaya min me ke faruwa.
Ha'a. Wato bai kamata a ce ki sa damuwa a ranki haka ba. Kuka, kuka, kuka ko da yaushe. Ai duk mai rai mamaci ne. Haƙuri za ki sa a ranki. Kar ki je ki sa wa kanki wata cuta kuma ta daban. Shi mamaci ba abin da ya fi buƙata irin addu'a. Amin ya Allah, to haƙuri za ki. Amma kuka ko da yaushe ba zai miki maganin wannan baƙin ciki ba. Dole ne za ki sa abin a ranki. Amma kukanki shi zai sa wa'annan yaran su ma za su iya shiga damuwa. A yanzu ne ya kamata su samu nutsuwa. Mu dai fatanmu mu yi addu'a Allah Ubangiji ya dubi maraicinsu.
Amin ya Allah.
Ya dubi maraicinsu, amma kuka ba inda zai kai ki. Da haka ki yi haƙuri. Ni ba abin da zan faɗa miki sai dai in ƙara baki haƙuri, ki yi haƙuri.
Na gode.
Sannan kuma in akwai wani abu da kike buƙata ko menene sai ki sanar da ni, insha Allahu sai in kawo miki shi.
Ba komai, muna da komai na kayan abinci, saboda maƙota da suka kawo da gudunmawa.
To shikenan. Umma ta ce na gaida ke, ita ma insha Allahu tana hanya za ta zo.
Allah ya kawo ta lafiya, ka ce mata ina gaishe ta sai ta zo.
Ki dai ƙara yin haƙuri, ki ƙara yin haƙuri. Haƙurin nan shine mafi cancanta. Ki yi mai addu'a Allah Ubangiji ya sada shi da annabin rahama. In kika yi mai wannan shine ƙarshen gata, ba wani gata da ya kai wannan.
Amin ya
Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya sa annabi ya cece shi. Ki ta istighfari, ki ta hailala, ki dinga yin abubuwa, ki hadiya ga ma'aiki wato annabi Muhammadu shugabanmu sallallahu alaihi wasallam. Hadiya ga shi Allah ya kai ladan kabarin shi. To in kika yi mai haka shine ƙarshen soyayya, amma kuka ba soyayya ba ce.
Ko da yaushe ina cikin masa addu'a. Ina mai addu'a Allah ya sa ya dace da rahamar Ubangiji. Allah ya sa yana cikin gidan aljanna Firdausi.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Shi mamaci baya son kuka. Addu'a ita ce mafita. Ki ɗaga hannu ki roƙi Allah Ubangiji ya masa afuwa. Allah ya sassauta masa. Abin da mamaci yake buƙata kenan.
Ina mai addu'a ko da yaushe. Fata na Allah ya sa ya dace da rahamar Ubangiji.
Amin ya Allah, amin, amin.
Da na saki Allah ko ba kya buƙatar gama shi da wuri ne.
Goggo yi fa nake yi.
Shafa da yi kike da tuni baki gama ba. Abu tun ɗazu. Eh? A ce mutum sai ka ce wanda kwai ya fashewa a ciki. Eh? Ɗan aiki bai kai ba bai kawo ba. Amma kina ta ɓata wa kanki lokaci.
Salamu alaikum.
Alaikum salam a'a.
Gwaggo.
Sani da zuwa. Sani da zuwa ɗan albarka. A'a alaikum salamu.
Hajiya Goggo.
Sani da zuwa.
Kuma magana nake ta ji har a waje. Me ya faru?
Shafa da danga maka tunda na ɗora mata na aje mata turmin nan nace ta daka mun wala har yanzu ba a gama dakan nan ba. Sannu da zuwa.
Ko da yake ba zan shiga tsakanin ku ba, babu ruwana. Gashi.
Duka wannan nawa ne?
Ke kaɗai ba?
A'a. Ban da Shafa?
Naki ne ke kaɗai. Ita ma zan kawo mata nata.
O Ubangiji Allah ya maka albarka.
Amin dai.
Allah Ubangiji ya maka albarka. Kai, amma dai na gode. Sannu da zuwa. An zo dai lafiya. To barka na.
Yau ba ai kunun ba ne ba?
Yo ina kunu ga ta nan har yanzu dan daka ne ya gagare ta. Bare har ai kunu har ta tafi talla. Yau kunun nan da yau ba zai samu ba.
To. Gwaggo.
Na'am.
Albashirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Haba. Ai dai duk wanda kace kana so shi zan baka. Idan farin kake so zan bayar, in jan ne ma zan bayar.
Duba nan. Result ɗina ne na makaranta ya fito. Saboda haka komai na cinye.
Dan Allah. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Kai tashi. To kai, in ban da abinka, ni da ba 'yar boko ba, ka kawo min takarda.
To inna, duk da baki boko ba, ai ki kalla ma ki yi addu'a, ai farin ciki ne. In ba ke ɗin ba to wa zan ba wa gare ni in ba ke ba.
Haka ne. Haka ne, gaskiya ne. To Ubangiji Allah ya mata albarka.
Amin.
Kai ma da ka zauna kai karatun Allah ya ma albarka.
To amin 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 amin.
Yanzu wannan menene wannan? Wannan da meye da meye wannan?
Wannan duk sakamakon abubuwan da na ci ne gabaki ɗaya aka bani makin ɗinsu.
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Na gode sosai, Allah ya baka mata ta gari.
Amin.
Dan kirki. Wannan.
Yanzu inna, wannan takardar so nake ki ɓoye min ita a gurinki, ƙarƙashin kayanki za ki aje, saboda ni in na aje a gurina kar a samu matsala.
Na'am.
Na san ku manya iya ajiya, yauwa, shi yasa ki aje a gurinki.
Da adani. Oh, ɗan boko kenan. Watan kai mai wayo. Watan a gurinka za ta lalace. Ni ku a gurina zan adana maka ita.
Sosai, to ai ku tsofaffi, ai ku akwai ku da adanar abu, shi yasa.
To ba komai. In Allah yadda zan ɓoye maka ita, zan adana maka ita.
To gogo. To gogo.
Ɗan albarka. Allah ya maka albarka.
Amin gogo.
Allah wallahi yau na yi farin cikin ganin wannan takarda.
Yanzu dai gogo, ɗau kayan nan aje a adana.
Wai wannan kayan nawa ne ni kaɗai ko ni da Shafa?
Na ce maki ke kaɗai banda ita. Ita ma zan siyo mata nata.
Eh, Allah na gode maka. To mun gode, Allah ya saka ma da alheri. Mun gode sosai. Bari a je a yi ɓoye.
To, kawo na taya ki ko?
A'a. Yanzu fa ka dawo daga hanya kake ka gaji.
In ba ni ɗin ba, waye zai taya ki?
Haka ne, amma dai ka je ka huta.
To shi kenan. Bara na shiga na ɗan huta ko? Amma ke ma ki sauri ki tashi daga ranan nan, kin san dai ba na son ki wahala.
To. Wuce. Wuce ɗaki.
Shafa na Shafa ya na ji shiru.